Bismillahirrahmanirrahim. Abdul Nasir Alfa, babi na 9. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da ɗagowa Fiya ta tana kallon ta cike da mamaki da al'ajabinta. Ta ce, kina cikin hayyacinki Kaufisa Fiya? Ki rasa wanda zaki kamu da sonsa sai wannan guy ɗin? To wallahi ki shiga hankalinki. In ba so kike ki rasa jikinki, ki rasa jinki ko ganinki ba yau. Da kin tunkaru da ki da tunkaru wannan damisan mutumin, ba gara ki rungumi transformer ba ki huta kawai. Me Fiya za ta yi banda dariya? Yi take har tana dukawa saboda dariya. Ita ma Fiya dariya ta yi ta ce, wallahi ka kauke dai ki bari. Ki raba kanki da wahala. Gwara ki riƙi ɗan Salim ɗinki. Haka suka rinka hira suka wuce gida tare. Sanda ta je gida har yayansu Jalal ya dawo, ta iske uwar tsaraba. Rabin buhun dankalin Hausa da na Turawa, ga kayan miya kamar banza, ga ayaba da ya yo musu kayanta. Sai takalma na mata masu shegen kyau, ita da Yasmin, sai ɗinkuna baba kala uku, har da babbar riga, duk na sallah ne da ke sallah ta gabato. Dan azumi bai fi saura wata ɗaya ba. Mama kuwa atamfarta mai kyau da tsada da yafin a baya. Gaskiya ya Jalal ba dai hidima ba, Allah ya yi sa mai zuciyar nema, don ko a can ba zaune yake ba. Yana noman rani a can, ga sim card da yake siyarwa yana samu babu laifi, ga kuma albashinsa. Ranar mun yini cikin farin ciki da annashuwa don ya Jalal yana sake min, duk da shi ma wani lokacin kamar anti yake. Baba da ya dawo ya ga wannan abin arzikin ya ringa saka mashi albarka, yana mashi addu'a masu kyau. Ba mu kwanta ba ranar sai 12 da asuba na kira Malik, sai da na takaici Yasmin tana bayi. Ya Malik, na tashe ka da sassafe ko? Gyara kwanciyarsa ya yi bacci bayan sallar asuba da ya dawo. Muryarsa cike da bacci yake ya ce, kin cancanci tashi na. Ayya, kika kwana lafiya lau ya Malik? Dama na ce ina zan same ka, zan fito ƙarfe 12. Murmushi ya ce, gida za ki samu. Zaro ido ce kamar yana ganta ta ce, ya Malik, gida kuma? Ni dai ka fito sai mu je wani waje, gaskiya ni dai ina tsoron wannan mutumin. Dariya ya mata don ya cire mata tsoron zuwan, ya ce, ai bai nan yau, na samu na tura sa kamfani. Ajiyar zuciya ta ce, shikenan, amma ni gaskiya ya Malik ina jin tsoron sa kar ya mun wani abun. Don na san wallahi ya riƙe ni. Kar ki damu, babu abin da zai maki. Ai ina nan. Shikenan, sai an jima. Kashewar ta tana sauke ajiyar zuciya, gabanta yana faɗuwa. Tana tausayinsa, tana tsoronsa kuma, sannan burin taimakonsa ba zai gushe daga ranta ba har sai ta ga Abdul Nasir ya dawo ainihin Abdul ɗin da kowa ya sani. Yasmin ce ta taɓo ta ta ce, Adda, tunanin me kike? Na fito ina ta magana ba ki ji ba. Firgit ta yi ta dawo natsuwarta. Ba komai Yasmin, ina tunanin test ɗina ta jiya ko na rubuta ta da kyau. Gashi zai ba da ita. Kai Adda, ke da duk abin da kika rubuta kin san kin ci. Ki ma bar wani kokonto, ke ai cinye duce wallahi. Dariya ta ce, to ban son ziga fa. Wa ya kai ki cinyewa ke da ya Jalal? Nan suka rinƙa mai da magana har gari ya iya wayewa suka hau ayyukansu na yau da kullum. Bayan sun gama kalaci, Yasmin za ta wuce makaranta ta ce ma mama, mama, ban ga baba ba tun da na tashi, gashi zan tafi makaranta kar na makara. Mama da ke shan kunu ta ce, wallahi an kira shi ne tun da bayan asuba, har yanzu bai dawo ya yi kalaci ba, amma ki je ki samu yayanku ya baki kuɗin taxi, kar ki makara. Haka ta yi masa sallama ta wuce ita ma Fiya. Bayan ta gama duk abin da za ta yi, ta yi wanka ta kamar yadda ta saba, ta sha kyau tsantsagwaronsa, don faɗarsa ma ɓata baki ne. Ya Jalal ya bata kuɗin taxi don kar lokaci. Don har lokacin baba bai dawo ba. Tana isa ƙofar gidan ƙirjinta ya buga, ta sallama mai taxi ɗin ta shiga ƙorarin. Ta shiga kiran Malik, ka zo ka shigo da ni. Wallahi a tsorace nake. Kashewa ya fito ya sha wanka. Malik ba dai gayu ba. Wannan tsoron naki dole sai kin bar shi in har kina son mu ci nasara. Dan idan ya gane kina tsoron sa shikenan kin bani. Don haka ɗaura fuska zaki ki sha miyar, kuma duk maganar da ya gaya miki ke ma ki gaya mashi fiye da wacce ya sanar da ke. Hakan da zaki shine zai zama kamar makari da zafin ransa a kanki, don tabbas gamanki da shi da ke farkon nasan akwai dabi. Kin san da kika fara zuwa nan gidan ashe ya ganki, amma bai mun magana ba sai jiya. Gaban ta faɗi amma ta sa dakiya a ranta ta ce, me ya ce ya Malik? Dariya ya ce, ce mu yi in gaya miki in har ya sake ganin fuskarki a gidan nan sai ya.
Kafin ma ya ida masa maganar, ta ruga ta koma wajen ƙofa. Mai zai yi ba dariya ba, bin ta har waje yana dariya. Ya ce, ke koya da rugawa. Kar dai ki ce min kin fasa. Wallahi faɗa ne kurum yake. Ai ba zai iya kisa ba. Kalmar ce ke bashi nishaɗi idan yana faɗa don ya tsorata ka. Zo mu je don Allah, yau nake son na idasa maki labarin abin da ya faru ko kin yafe. Idon ta yi ƙwalƙwal za ta yi kuka, ya ɗan sautasa dariyarsa ya ce, kin san Allah wallahi ba zai iya miki wani abu ba, ina nan ba na gaya miki ma baya nan ba, yanzu zai dawo ba, yanzu zai dawo ba, kar ki damu. Kin san kin ji ko Safiya? Ba don ta so ba ta sake bin sa a baya, amma fa zuciyarta zullo kurum take. Mama na ta hidimar sanwar rana, dambu take masu mai daɗi na shinkafa, har ta ɗora hawan ƙarshe sai ga wasu mutane sun yi sallama gidan. A baya ta sanyo ta leƙo cikin zauren gidanta. Idon ta ya sauka a kansa, hankalinta ya tashi, cikin ruɗa ta ce, jami'ai lafiya ko dai ɓatan kai kuka yi? Ɗaya daga cikinsu ya ce, mun zo sanar da ke ne mijinki yana police station, an kama shi ne da laifin rashin ɗa'a ga Alhaji Mu'azzam Canji, don haka kar ki sha wuyar neman sa don yana wajen mu, ba kuma zai fito ba zai fito don yanzu burin ba zai fito yanzu ba, mun bar ki lafiya, amma kar ku sha wahalar zuwa belinsa don babu beli sai ya je yari. Sulalewa ta yi ƙasa cikin zauren ta fashe da kuka. Wajen da ya sauke ta wancan lokacin nan ya sake saukar ta. Bayan ta zauna ya da rusuna ce, Hajiya me zaki sha? Murmushi ta yi tana waigen bayan ta ce, rufan asiri ka gani ko airport ni ban taɓa zuwa ba, amma kar ka damu kanka, wallahi bana son komai, ni dai kai ka ida samu in tafi abina kafin wannan bus ɗin naka ya dawo. Dariya yana jan kujera ya zauna ya ce, kin ga can gashi can cikin ɗakin exercise yana ta faman jimi, yana ta faman gamin, kawai dai abin da zaki yi ya taimake ki fiye shine jajircewa da fitar da tsoro a cikin ranki. Ko da kina jin tsoron kar ki bari ya fito kan fuskarki. Ki sha mur kuma duk abin da ya faɗa miki ki yi ƙoƙarin mai da mashi wanda ya gaya miki ko ma fiye da hakan, ki fesa da idonki gaban shi. Shine zai sa ya sassauta miki, kuma hakan zai baki damar shiga jikinsa, kuma duk abin da kika zo mashi da shi zai yarda. Murmushi take ta ce, ya Malik ni dai ina jin ka kawai, amma ina ni ina mayarwa da wannan gagararren magana. Dariya ya ci gaba da sanar da ita cewa Alhaji Kwangila ne ya ce ma Abi Alhaji Mu'azzam zaman wannan yaron cikin iyalinka masifa ce babba, kamar yadda Hajiya Umma ta ce ka kore tukunna, hakan ya fi dacewa, ka raba shi da kai da ahalinka, wannan shine mafita, in ba haka ba. Cikin zafin rai da ƙunan zuciya Alfa ya shaƙo shi iya ƙarfinsa, ya rinka naushi ga fuskarsa har haƙoransa ya fita. Kuka yake yana cewa muryarsa duk ta dishe don kuka. Kukan ƙarya kake munafiki, wallahi baka isa ba, kana gudun na fallasa. Kafin ya idasa abin da yake son faɗa, mutanen wajen suka rinƙa jan shi suna raba shi da Alhaji Wangila. Da ƙyar aka raba su, in kin ga yadda ƙirjinsa yake ɗagawa sai ki yi zata zuciyarsa fitowa za ta yi. Abin ya iso wajen yana huci ya fisgo shi. Bai dire su ko'ina ba sai gaban mami, wadda sai lokacin ta samu hawayen yin kuka. Cikin kakkausar murya ce, zan faɗa gaban kowa kuma gaban ki. Daga rana mai kamar ta yau babu ni babu Abdul Nasir. Na yafe shi daga cikin zuri'ata, na bar shi har abadan abada. Sannan wallahi wallahi duk wanda na kama cikin yaran gidan nan yana mu'amala da shi a ɓoye ko a zahiri, wallahi zai bisa yadda na kori shi ma haka zai bisa. Ba ga yara ba har ke, ba ga yara ba har ke, muddin kika bisa ko a waya ko a zahiri, daga ranar a bakin auren ki ki ɗauka ko da ban gani ba to ranar za ki bar gidana. Yanzu ba sai an jima ba nake son ka tattara ko mazanka da wancan yaron da ka kwaso ka kawo min gida. Wa ya sani ko shine ya koya maka? Ku fitar min a gida yanzu, kuma kar ka bari in ƙara yin arba da baƙaƙen fuskokinku. In ba haka ba wallahi sawa zan yi a ɗaure ku har tsawon rayuwarku. Ba zan anshe duk abin da ka samu daga jikina ba, don wannan na yi maka ne domin Allah da wahalar da kake. Muryarsa ta yi rauni sosai fiye da lokacin da ya fara magana. Baka yi min adalci ya Aba Abdulnasir, baka kyauta ma rayuwata ba. Duk cikin zuri'ata babu wadda nake so kamar ka, babu wadda ke kyautata min kamar ka. Shine za ka yi min haka? Dole za ka Jikina. Kuka Abi yake kamar yaro, kai idan mai hankali ne zaka san cewar abun an fi ƙarfinsa ne kawai, ba da wata mafita. Barin wajen yayi yana shishshekar kuka. Ina daga can jikin bango ina nawa kukan. Ina ji ina ma a ce mafarki nake ba da gaske ba ne. Wannan wace irin baƙar rana ce? Umma Gwai tana ganin tafiyar Abi ita da su Haulat me za su yi ba dariya ba. Har gaban Mami ta zo ta ce to sai Abi wani sarkin don yau dai tauraron gidan nan haskensa ya dishe har abadan abada. Mamman shi ne zai maye mana gurbinsa. Mami tana durƙushe gaban Abdul tana kuka. Ita da Ni'ima bata mai da kai ga Umma ba. Cikin ƙarfin hali danna zuciyan da yake ji danna ciwon da yake ji ga zuciyarsa ya ce, Mami, Mami na, ku tashi ku bar nan wajen, wannan kukan da kuke ba zai canza komai ba. Kun fi kowa sanin waye Abi, baya magana ɗaya, don haka ne da ya fidda zan fita. Zan fita in bar masa gidansa. Baran sake barin fuska ta da tashi haɗu ba sai in mun je lahira sai Allah ya mana hisabi. Tashi yayi yana ya fito ni akan in zo mu je mu haɗa kayan mu. Alhaji Kwangila da wani amininsa murmushi suka yi suna magana ƙasa ƙasa, ba zan iya jiyo komai da suke tattaunawa ba. Dariya suka yi suka fice daga gidan har jarida suka rufa. 'Yan jarida suka rufa masa baya don ganin su ne suka kira su. Har mun fara nisa filin wajen sai ga Zakiya ta rugo da gudu ta rungume shi ta baya tana wani irin kuka har ranta zai fita, kamar ranta zai fita cewa take, Nasir wallahi ban da yadda. Wata irin fisga ya yo mata daga bayansa ya yi mata wani kalar riƙo kamar ya riƙo doki ko wani ƙato. In girgiza ta yi iyakar ƙarfinsa har sai da numfashinta ya kusan fita. Ƙoƙarin ƙwatar ta nake a haka daka min wata tsawa ya yi da tun da na zo duniya ban ji irin ta ba, ban taɓa ganin Alfa cikin irin wannan condition ɗin ba. Cikin tsawa da hargagi yake mata magana sai yana riƙe da shoulder ɗinta. Uban me zaki gaya min? Me kike yin da shi da zaki gaya min? Ashe dama ƙaunar banza kike min, ashe dama soyayyar cin amana muke ni da ke. A haɗa kai da ke a cimma mutunci a wulaƙanta ni, wannan tozarcin ya ishe ni. Ko da wannan tozarcin ya ishe ki ko da saura. Jijjiga ta yake yana sake cewa, na ce ya ishe ki ko da saura, to bari ki ji Zakiya, wallahi ne ni damar amincewa da ke a rayuwata. Na tsane ki Zakiya, na tsane ki, ban ƙaunar sake ganin fuskar ki gabana. Kuma kin ban darasi, kin nuna min halin ku na mata, ashe duk haka kuke. Wannan ma ya ishe ni, ki bar ni da wannan, je ki ki bar nan wajen. Ya jifa da Zakiya gefe sai da kanta ya bugi wani tudu. Dandanan wajen ya fashe, ya ja ni muka fita. Shiga tattara kayan mu muka bar gidan fiya. Tun daga wannan ranar har yau ban sake shiga ba, ba mu sake haɗa ido da wani daga cikin 'yan unguwar ba sai fa Alhaji Kwangila da abun nan ya faru. Ko Mami ba ma waya da ita saboda ranar da za mu taho ta kira ni tana kuka kamar mai duk da tashin hankalinta tana cewa ka kula min da Abdulmalik, ka kula min da shi, daga shi sai Ni'ima nake da su, don Allah kar ka bari ya illata kansa. Abdul yana da zuciya, zuciyar ma kamar ta mahaukata. Muddin aka yi mishi abin da ya fi ƙarfin tunaninsa zai iya aikata komai a kan shi. Na roƙe ka kar ka bar shi shi kaɗai, duk abin da zai maka don Allah. Malik kar ka bar shi ya cutar da rayuwarsa. Ni ta ban wasu iyayen kuɗi, ni kaina lokacin ban san adadinsu ba. Ina kuka tana kuka, haka ma Ni'ima tana yi muka baro gidan. Lokacin Dadi bai gari abin ya faru, daga baya ya neme mu ya ba mu haƙuri tare da cewa duk abin da muke so mu zo mu same, amma lokacin Alfa sai ya kwana 3 bai gidan nan. Yana can club wajen wasu abokansa tun suna sakandare wanda suka yi ƙoƙarin ganin sun jawo shi jikinsu, amma abin ya gagara. Sai yanzu da ya idasa rikicewa da fara har wiwi yake sha, ya sha shisha, duk wani abu da kika da san maye yana sha. Abdul ya sha abu. Abu guda ce bai sha ba, ita ce sigari, taba kenan. Na sha baƙar wuya kafin na iya samu kanshi yana zaman gida, sannan na fara yaƙin ganin ya daina shan sauran kayan mayen, amma har yau Allah bai sa giya ta bar sa ba. Na sha wuyar Alfa ko ma in ce ina cikin shanta. Kin ji waye Malik, sannan kin ji waye Abdul Nasir Alfa. Yanzu zan bar maki wuƙa da nama sai dan abin da ba a rasa ba da zan kama maki da shi. Tana dafe da kai ta sha hawaye ta gode ma Allah.
Masha Allah, duka duka nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.